Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku subscribing wani channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. An kama sojan da ya kashe farar hula guda bakwai a jihar Borno, in ji rundunar sojin ƙasa. Rundunar sojin ƙasa a yau Juma'a ta tabbatar da kama wani soja da ake zargi da kashe farar hula guda bakwai da suka hada da wata yarinya 'yar shekara 3 a ƙaramar hukumar Mafa a jihar Borno kenan. Jami'in gudanar da binciken sirri na rundunar Operation Haɗin Kai, Obinna Ezukpe, shi ne ya bayyana haka a taron manema labarai kan aikace-aikacen sojoji a arewa maso gabas ɗin Najeriya kenan. Ezukpe ya ƙara da cewa mutane 16 sun ji raunuka daban-daban a yayin harbe-harben da sojan ya yi, wanda ya faru a ranar Talata a kasuwar Mafa da ke jihar Borno. Ya ce tuni aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka asibiti, inda shi kuma sojan da ya yi harbe-harben tuni ya shiga hannun 'yan sanda. Ya ce ana kuma samun lamura waɗanda suka danganci irin wannan al'amari, a inda rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa ba za ta yarda da irin wannan al'amari ba. Duk wanda ya ci mutuncin wani ko kuma ya hallaka rayuwar wani, dole doka ta yi aiki a kan shi. To Allah ya samu dace. A ƙarshe ya ce ana kuma samun wasu lamura guda biyu inda 'yan sanda suka kai wa sojoji hare-hare a Maiduguri, inda ya danganta hakan da tunzuri da kuma shan miyagun ƙwayoyi da wasu daga cikin jami'an tsaro suke yi a bakin aikinsu. To kuma dai menene, Allah ya samu dace. Kar ku manta dai a ƙarshe ku subscribing wani channel ɗin tamu mai albarka domin muna samun ƙwarin gwiwa tura videos masu muhimmanci. Idan har kun subscribing kun sharing bidiyon mu. Mun gode.